Ta hanyar amfani da wannan website din zaka iya samun ₦1000. Kawai abin da ake buƙata ka yi, aiki ne ake so ka dinga yi ana biyan ka. Aikin kuma a irin liking ko kuma kallo na bidiyo ko kuma dai ka sauke application ko kuma ka yi register a wani website, wanda idan kai wannan aikin successfully za a biya ka kuɗin ka. Idan kuɗin ka kai ₦1,000, za ka iya ka cire kai tsaye zuwa account naka. Amma kafin mu ci ka da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram Uzairi TV1 da kuma link na WhatsApp. Misali, idan a Telegram kake amfani da shi, kai tsaye zaka yi clicking na link din, zai kawo ka cikin wannan post din. In kuma a WhatsApp ne, kai tsaye zai kai ka kai join na WhatsApp group. Idan kai join nan, ajiye maka link na group wanda zaka samu kai register da shi a wannan website da na muna bayani. So misali, zaka ga zai kawo ka cikin wannan post din. Misali, a kasancewar na yi bayani akan yadda ake activation, kasance ana activating task ake, amma dole sai kai activating. In kana so zaka iya kallon wannan bidiyon wanda ya nuna yadda ake amfani da shi din daga farko ƙarshe din, zaka iya kai clicking akan shi. So mu kai tsaye zamu je mu register kamar haka. Wannan shine inda zai kawo ka kai register da Social Earning kamar haka. So ga nan, wannan shine Social Earning. Zamu zo mu danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, zai buƙaci ka register na website din. A nan gurin zai buƙaci ka sa first name naka wanda zaka yi amfani da shi. So misali, a nan gurin zai buƙaci ka saka sunan farko da kuma last name, sunan ƙarshen ka. So zaka saka username. Username din kuma ka dan sa, misali, ka bar space a yayin sa username din. Kar ka sake ka bar space a yayin sa username. Zaka iya sa da nambobi, kar ka bar space a wajen username din. A nan gurin sai ka sa email address naka wanda zaka yi amfani da shi. Wannan zaka ga wannan a nan kuma zaka ga wannan ya gayyace ka ne. A nan gurin zaka ga Uzairu a 2020. Kawai sai ka ƙyale shi a wanda ya gayyace ka. Sai ka zo ka clicking akan wannan gurin inda aka ce a choice nan, register as nan, wajen choice nan ga wani arrow nan, kawai sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan arrow nan kamar haka, sunan yana tambayan ka ne me kake so ka yi a ciki. Tunda mu task muke so mu yi, za mu zo mu zaɓi na farkon nan. Idan kuma ba task kake so ka yi ba, ba aiki kake so ka yi ba, kana so ka ba talla ne, domin in kana da wani social media ko kuma wani account naka wanda kake so jama'a su shigo, zaka zaɓi na biyun nan. Misali, in talla kake so ka bayar kenan. So mu yanzu ba talla muke so mu bayar ba, aiki muke so mu yi a biya mu. Za mu zo mu zaɓi na farkon nan. So a nan gurin zai buƙaci kai creating na password. Password ɗin ka ɗan sa strong password, ka ɗan sa suna babban baƙi da ƙananan baƙi da irin special characters nan, a irin hash ko star ko irin at nan, ka ɗan haɗa da lambobi kamar guda shida ko kuma takwas. Bayan ka gama, sai ka zo ka danna akan sign up ɗin nan. Zaka yi clicking akan sign up ɗin nan kamar haka, zai register successfully. Bayan ka gama register ka successfully, zai buƙaci ka saka email ɗin da ka yi register da shi. Kawai kai tsaye sai kai login na account naka. So dan kai login na account naka, kai ba nan zai kawo ka ba, dole zai buƙaci kai activate na account naka da ₦1,000. Sai kai verify na account naka da ₦1,000. Zai buƙaci ka tura 1,000 kai activate na account naka. Kana tura wannan 1,000, za su yi, za ka zo ka kalli wannan bidiyon. Misali, wannan bidiyon zai nuna maka yadda ake verify na account da yadda ake saka 1,000 da komai da komai. Za ka zo ka kalli wannan bidiyon, gashi na bidiyon na yadda ake amfani da app ɗin daga farko har ƙarshe. So misali in baka iya ba kenan, in kuma ka iya, kai tsaye za ka zo ka abin nan. So misali, bari login na account ɗina kamar haka. So bayan ka activate na account naka da wannan ₦1,000, za ka zo ka clicking akan wannan layuka guda uku, ga su nan a nan da ke sama. Za ka zo ka clicking akan su kamar haka. Tunda aiki za ka yi, zai buƙaci kai linking na account naka domin ka samu damar ka fara aiki a cikin sa. Dole zai buƙaci kai linking na account naka domin idan kai aiki a tabbatar da kai ne kai aikin. Sai ka zo ka danna akan link social media ɗin nan. So bayan ka danna akan link social media kamar haka, zai buƙaci kai link na social media account naka. Za ka zo ka danna na farkon nan, add social media ɗin nan. Za ka zo ka danna akan wannan na farko na saman nan, gashi nan, add social media ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za ka zo ka click akan su kamar haka. Bayan kan clicking akan su kamar haka, so ga bidiyo nan ma wanda zai abu nan, ga kuma bayanai nan a rubuce, zaka iya ka abu nan. Ya zama dole kai wannan linking din domin idan baka yi wannan linking na social media account naka ba, ko da ka je zaka yi task din, ba za a taba karɓan task din ba, ba za a baka dama kai submitting ba. Za mu zo mu danna akan wannan arrow kamar haka. To sai ka zaɓi wanne kalar aiki kake so ka fara yi. Misali, aikin Facebook kake so ko Discord ko kuma Instagram da ko Play Store da dai sauransu, a Snapchat da gashi nan Telegram, waye waye. Sai ka zo ka zaɓa. Yanzu zan ɗauki guda ɗaya ko biyu ko uku muna bayani a kansu. Misali, idan ɗau guda ɗaya ne bayani akan yadda ake a linking na account ɗin, kamar yadda na farko, kai ma haka za ka yi. So misali, bara mu ɗau na Telegram ko kuma Facebook. Misali, bari mu gwada muku na Telegram ɗin nan kamar haka. So ga na sa Telegram na Telegram ɗina kamar haka. So ga a wannan bayanan suka ce mu tabbatar mun adding na username namu a cikin Telegram. So yadda zaka nemo username naka kuma kamar haka na Telegram ɗin, misali zaka sai ka nemo username ɗin na Social ɗin naka. Misali, bara mu je mu nemo username namu Misali, yadda zaka nemo username ɗinka kamar haka. So bara mu nemo username ɗinmu. Misali, in mu zo nan a ɓangaren dash, a ɓangaren profile, za mu zo ɓangaren profile namu. So idan mu dawo ɓangaren profile namu, bara mu jira ya buɗe mu gani. So zai ba mu username wanda za mu yi copy, sai mu je mu yi linking ɗin abin nan. Za mu ɗan scrolling a nan gurin. So kamar da gani, wannan shine username ɗin da ake buƙata ka je ka sa a Telegram naka domin ka tabbatar ka abin nan. So gashi nan, wannan shine username ɗin kai tsaye. Sai ka abin nan, gashi nan Uzairu 20 nawa. Kai ma ya danganta da naka, za ka ga kalan naka. So misali, bari in je in koma wajen linking na social media ɗin. Zan zo in zaɓi a Telegram ɗin. Misali, na farko a social media ɗin nan, misali bari in zaɓi na farkon nan kamar haka. Kamar yadda na muku baya, zan ɗau guda ɗaya. Kamar yadda na yi guda ɗaya nan, ya danganta da yanayin ayyukan da za ka yi. Kowane kalar aiki za ka yi, za ka zaɓi kowanne daga ciki, sai ka yi wannan adding ɗin. Misali, a nan gurin sai mu zo mu saka username. Misali, za mu zo mu saka username ɗin a nan gurin. Za mu je mu saka username na Telegram ɗin a bio. Za mu zo mu yi adding nashi a bio. Bayan mun abun nan, sai mu zo mu ɗauko link na Telegram ɗin, a Telegram username ɗin mu sa a nan gurin. Ina fatan kun fahimci bayanin. Misali, a nan gurin, misali idan mu je a nan gurin, za mu je mu yi adding na username namu a Telegram. Bayan mun adding shi kuma wannan username ɗin na Telegram, shi kuma za mu ɗauko shi, sai mu sa shi a nan gurin. Ina fatan kun gane. So misali, bara mu fito, zan zo in shiga cikin account nawa na Telegram. Gashi nan, zan shiga cikin profile nawa na Telegram. Ga wani guri ina ka ce add info ko kuma abun nan. Ga wani guri ina ka ce abun nan a edit nan, edit info. A wajen edit info ɗin nan, a nan gurin zaka zo ka saka wannan bayanan da ake buƙata da aka ce bio. Za mu zo mu abun nan, za mu iya canceling na wannan bio ɗin kawai, sai mu zo mu saka wannan username ɗin na abun nan namu. Okay, sai mu zo mu saka wannan username ɗin. So ga wani guri ina aka ce bio, kawai sai mu zo mu saka wannan username ɗin namu. Misali, Uzairu 20 dai dama username ɗin namu na abun nan. So ga na sa Uzairu 20, kawai sai danna akan save. So bayan kai saving, misali sai ka zo kai copy na wannan username. Ga username naka na abun nan na Telegram. So wannan shine username ɗin mu shi kuma na Telegram, ga nan Uzairu 2020. Kawai sai na je in koma cikin wannan domin in paste. So zan danna akan hamburger icon ɗin, sai na dawo social media link nan, link social media ɗin nan kamar haka. So bayan na dawo kamar haka, misali sai na sake danna akan add social media ɗin nan. So bayan danna akan add social media kamar haka, sai na nemo abun nan ɗin, sai na nemo Telegram. Kamar yadda nuna maka na farkon nan, gaba ɗayan su duk wanda kake so kai aiki in Facebook ne, TikTok da dai sauransu, su ma haka zaka bi. Za a buƙaci kowanne akwai abin da ake buƙata kai. Sai na zo in saka username ɗina a nan gurin na wannan Telegram ɗin, kun gan shi. Kawai sai na zo na danna akan submit a social media ɗin nan kamar haka. Idan na danna akan submit kamar haka, za su yi review, za su tabbatar da wannan, za ku same shi yana pending a haka kamar haka. In ai approving naka, so an baka dama ka fara aiki na ɓangaren Telegram. Sannan kuma suna approving ne within 24 hours kamar da kuke gani. Idan sai approving naka shine ake buƙata, sai ka zo ka fara aiki. Kamar da nuna muku na farkon nan, haka za ku muku fa abin nan. So in kuma kana so ka fara aiki, za ka zo ka danna akan perform task nan kamar haka. Misali, a muƙaddara an yi approving naka, sai ka zo ka danna ga available task nan kamar haka, sai ka danna kan shi kamar haka. Za ka ga ayyuka kala kala. So yanzu muna da aiki guda 230 wanda suke available. So ya danganta, ga na Telegram nan, ga na Telegram, ga na kuma wani page, X page, follow. Kowanne sai kai linkin na social media ɗinka in zaka yi. Misali shin mu misali nake muku, misali muƙaddara an yi approving namu na abin nan na Telegram, kawai sai na akan view task nan kamar haka. Idan na akan view task kamar haka, za mu ga nan Telegram, ga shi nan, ga abin da ake buƙata nan, ga kuma adadin kuɗin da ake za a ba mu nan. Sannan kuma ana buƙatar mutane 100,000 su yi wannan aikin. So gashi kuma a yanzu mutane 41,466 sun yi wannan aikin. Za ka zo ka karanta wannan abun da ake buƙata ka yi. So za ka yi, misali za mu je mu yi join na abun nan, za mu je mu yi join na Telegram ne na channel. Sai ka danna akan view job nan. Idan ka danna akan view job nan kamar haka, idan kai joining din na Telegram channel din, zaka iya kai screenshot, amma screenshot din ba dole ba ne. Idan kai abin da kasance kai abin nan, misali idan kai joining din, ka tabbatar kai joining, kawai sai ka zo ka click akan submit task nan kamar haka. Zaka click akan submit task idan an yi approving naka kenan fa. Idan ba a approving naka ba, ba su baka dama kai submitting na wannan task din ba. So kamar yadda nuna muku na farkon nan, haka za ka yi. Sannan kuma idan za ka yi, kana da mutanen da za ka iya gayyatuwa su shigo su ma su yi wannan aiki, sai hankali. Ga wani referral link nan da zai baka, za ka zo ka copy na wannan link din kamar haka. Idan kai copy na wannan link din kamar haka, za ka share nashi WhatsApp ne, Telegram da dai sauransu. A yayin da mutum ya activate na account nashi, za ka samu ₦500 a yayin da mutum ɗaya ya activate na account nasa. Kaga idan kana da mutane da yawa, za ka samu kuɗi sosai ta hanyar amfani da wannan website ɗin. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Din tambaya ajiye a comment section, sai dan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.